Sheikh Adam Muhammad Albani ɗan garin Gombe ya yi wata magana wadda har yanzu tana nan tana tada ƙura a kafafen sadarwa. To daga ƙarshe dai malam ya fito ya fayyace wa duniya abin da yake nufi akan wannan magana tasa. Amma kafin ku ji bayanin malam wanda ya wanke kansa, bari ku ji kaɗan daga cikin maganar da ya yi wadda ta ja cece ku ce.
Kana cewa ka ci mata, baka ci mata ba wallahi tallahi. Na rantse da Allah, ka tsaya za ka kazanta ka ci billahi lazi ana Allah. Kar kuma wani ya goge min magana ta, ya bar min ita yadda na faɗe ta. Yawwa, ba wani editing, a bar min kaya ta haka. Ba ni'imar aljanna muke magana ba. Wallahi baka ci mata ba, za ka ci mata nan gaba insha Allah. Ko ba haka bane Allah rabba? An gane maganar da kyau ko? Kana nan kana ta hayaniya, kai baka san me Allah ya mata tanadi ba. Ai wallahi duk wani wanda yake ganin shi dan duniya ne, wallahi ba kauye muke kallon sa wallahi. Mu da muke da Qur'ani, har ka isa ka nuna mana wayewa da sanin duniya? Mu da bayan mun san duniyar mun san lahirar ma gaba ɗaya. Ai babu turmuski malam gauraka wallahi irin wanda bai fahimci waɗannan al'amuran ba. Wayayye wanda ya san me yake yi shine wanda hankalinsa ya zo kan waɗannan abubuwan ya gane su.
To yanzu dai shafin Dokin Karfe TV ya kira malamin a wayar tarho domin neman ƙarin bayani akan wancan zargi da ake masa cewa yayi kalaman batsa irin wanda babu tarbiyya da sanin ya kamata a ciki. Bugu da ƙari kuma ana zargin malamin da cewa babu kunya a cikin kalamansa, kuma kunya tana daga cikin imani kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To ga da yadda malamin ya fito ya wanke kansa daga waɗancan zargi da ake masa a cikin tattaunawarsa ta wayar tarho da shafin Dokin Karfe TV.
Duk abin da baka sanya aka yi shi ba, kada ka je ka ɗorar da wani abu a kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne malam.
Farko dai karatu ne na awa ɗaya, ina gaba 'yan mintuna kaɗan haka. Kuma muna tafsiri ne a cikin Suratul Rahman, inda Allah ya zo yake siffanta matan aljanna da irin yadda kyawunsu yake da siffofinsu kuma darajarsu da tsaftarsu da dai sauransu. Shine muka zo muna bayani akan wannan siffofi da Allah ya siffanta. To akwai buƙatar mutane su san wato lahaja da kuma al'adar mutane. Ni Bahaushe ne, tantagaryar Bahaushe, ɗaka da waje, ba da alaƙa da Fulatanci ko Barbarci ko wani yare, tantagaryar Bahaushe ne ni ɗaka da waje. So sau da yawa mukan fito da wasu abubuwa yadda za a fahimce su. Maimakon wani watakila ba Fulatani ne yana da kunya ko wani a makamancin haka, ba zai iya fitowa ya wani bayani ba. Sannan idan mutum ya ce wai an yi batsa saboda an kira mata an bayyana wato kwanciya da su ko wasu kalamai waɗanda suke abin nan, to akwai inda Allah maɗaukakin sarki yake magana dangane da Nana Maryam, yana cewa wallati biha fakhna fihi min ruhina saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min al-qanitin. Idan mutum ya zo fassara wallati ahsanat farjaha, don Allah malam da me zai fassara ta? Idan dai ya ce wacce ta kiyaye al'aurarta, to ba dai haka Allah ya faɗa ba. Allah sunan al'aurar ya kira kai tsaye a wannan ayar. Yanzu mutum ya isa ya buɗu baki ya ce Allah ya yi rashin kunya ko ya yi batsa da ya kira farji da sunansa kai tsaye?
Gaskiya.
Wato wasu lokuta akan buƙaci biyu fito da wasu bayanai yadda jama'a za su gane. Ɗazu Datti a Salafi na ga yayi rubutu akan wannan abun, yayi wa rubutun maganar adalci ƙwarai da gaske. Inda za ka bi shi watakila da za ka ga bayanan da ya na ga rubutun da ya yi. Ka bi shi, ka bi shafin Datta a Salafi, za ka ji me ya faɗa. So saboda haka a wannan magana, ai in ka saurari bidiyon za ka ji ni da kaina na kar a min editing, a batta a haka.
Eh, tabbas na ga bidiyon, na ga bidiyon tabbas.
To ashe kenan na san cewa wasu dama za su yi surutu sai abin da aka faɗa ba daidai ba ne.
Eh, abinda mata kamar za su ga cewar kana da mata, kana da iyalai, kuma kana da iyaye, so in dai zaka ce eh Wai kamar kalaman da aka yi matan nan nan kamar ƙazanta ne.
Muna maganar matan aljanna ne, ba na duniya muke magana ba. Kuma muna magana ne akan waɗanda suke mu'amala da ƙazantattun mata na nan duniya.
To shine.
Yasa na ce duk mutumin da bai ji karatun daga farko ba, ba zai yi magana adalci ba.
Ba a ƙarshe.
Domin mun zo ne muna magana akan mutum yana biye wa matan banza na nan duniya waɗanda suke da ƙazanta, wanda na farko ga ƙazanta ta zina, na biyu kuma idan ka kwatanta su da matan lahira na aljanna, ai ba matsaftata ba ne. Na aljanna su ne masu tsafta.
Gaskiya.
To sai muka fito da kalmar ƙarara yadda mutane za su fahimce ta. Dan wani yana cewa makaho bai san kana ganin sa ba sai ka taɓa shi.
Eh, gaskiya ne. To amma malam, misali kamar yadda wasu suke, kasan akan samu mutane wasu ba su fahimci abu ba. Sau da yawa wani lokacin za ka ga mutane sun yi wa'azi ba a fahimta ba. To sai ka ga kuma mutum ya zo ya ƙara warware wannan abu. Misali kamar a wasu ba su fahimta ba. Dan da yawa sun ɗauka cewar ƙazantar da ake nufi kamar wannan ƙazanta ne, to duka mata. Wasu da yawa.
Rashin adalcin da mutane suke yi wa abubuwa. Yanzu wannan bidiyon da aka gutsura, ai kwata-kwata bai wuce minti 3 zuwa 4 ba.
Kuma bidiyon yana da yawa.
Kuma bidiyon yana da yawa, awa guda ne.
Okay.
To kaga idan mutum bai bibi, an yi mutum ya bibi face din asalin inda aka ɗora wannan bidiyon, ya kalli tufafin da ke jikina, sai ya je can ƙasa akwai asalin bidiyon full ɗinsa.
Okay.
Sai ya ɗauke shi, zai ji dukkanin maganganun da muka yi. Kuma muna nan akan maganganunmu, ban zanye ko ɗaya daga cikin kalamaina ba. Dan ni a gurina ba kuskure na yi ba kuma ba laifi na yi ba. Dan misali na fito da wani abu ƙarara wanda watakila aka sakaye shi. Me laifi na a ciki? Idan dai Allah zai kira al'auran mace ƙarara a cikin Alƙur'ani ya ce wallati ahsanat farjaha, me laifi na a ciki? To saboda haka babu wani abu a ciki wanda za a ce an abun nan, sai dai kawai abin da wani zai ce ai al'adar mu bata ginu akan haka ba, yanayin al'adar Bahaushe ko al'adar Hausa Fulani, yawancin an zo al'amura irin wannan akan sakaya. To amma ni abin da nake tambaya shine, yanzu abubuwan da waɗanda suke yaɗawa na batsa masu fina-finai da abubuwa suke yi, da kai a matsayinka na malami dan ka zo ka yi wani bayani wanda yake da alaƙa ma da lahira ne ake magana, ba a kan maganar duniya ba ne ba. To da Allah ya za a yi a zo ma ana kwatanta cewa wai abin da kai ba daidai ba ne ba?
Eh, da ka zo wannan gabar, dan akwai wanda ma suka yi rubuce-rubuce kan cewar da abin da yan fim suke yi da abin da wannan malamin ya faɗa duk kusan ɗaya ne, kaza kaza dai da sauransu.
Wallahi duk wanda ya faɗi wannan zai iya fita a musulunci ma da wannan kalmar in yi wasa. Ƙwarai da gaske, domin mu muna magana ne akan aljanna. Shi kuma yana ƙoƙarin kwatanta abin da muke faɗa da abin da 'yan iskan duniya suke yi.
Yauwa, yanzu in na fahimci malam dai maganar da ake mutane suke yaɗawa kan cewa wannan da aka ce ƙazanta, matan aljanna za ga nan kamar ƙazanta ne. Ana magana ne akan matan banza, ire-iren mazinata.
Matan banza, ai shine nace maka sai mutum ya ji maganganun zai gane ina na ɗauko magana.
Mazinata. Yauwa. Yauwa.
Ai kalmar da na faɗa na ce za ka ji mutane suna zuwa suna cewa ai sun ci mata, ba haka na faɗa ba? Haka na faɗa ƙarara. Na ce ai in dai mata ne baka ci mata ba sai ka je aljanna.
Na ganin ƙazanta ne ma.
Saboda nan ƙazanta ne ka ci.
Tun da dama ana magana cewa matan banza.
Nan can ne inda Yasa da ka bi abin can ƙarshe za ka ji wasu kalmame na gaba ai za su fito da ma'anar me nake nufi ai. To amma mutane ne malam, wato wai summun idza sami'u khairan zukirtu bihi wa in zukirtu bi khairin indahum abunnan bi sharrin indahum azinu in yasma'u sayyi'an taru bihi farahan wa in yasma'u khairan indahum dafanu. Wai yana cewa mutane ne sun kasa kunne kawai so suke su ji na yi maganar da wani ya mata fassara guda biyu sai su ɗauka su je su yaɗa. Amma idan alheri suka ji, tun farkon Ramadan muke tafsiri har zuwa ranar da ne wannan magana, ranar 22 ne ko da uku.
Ba za su
Ba mu yi wata magana wanda wani zai ce ba a kyauta ba sai wannan. Kaga ita aka ɗauka yanzu ake yaɗawa.
Duk wancan ba watakila ma ko bidiyon ma.
Kana malam.
To malam, a ƙarshe misali wani kira za ka yi ga mutanen da su ba su a ƙarshe na ce wani kira za ka yi misali. Hello, kana ji ko?
Eh, na'am.
Yawwa, a ƙarshe wani kira za ka yi ga mutanen da ba su fahimta ba kawai suka zo su ga ana yaɗa abin misali?
Ba su fahimta ba, ko sun zo sun ga bidiyon ko ba su ga cikakken bidiyon ba, sun zo sun ga ana yaɗa abin, a malam yayi kaza, malam ɗan tasha, malam kaza, malam wancan ya ce ɗan tasha, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. So misali, wani kira za ka yi akan cewa shin su je su kalli wannan bidiyon, cikakken wannan bidiyon, ko a'a malam yana nufin cewa ba wai mata duka ba, a'a ana maganar 'yan bariki ne da matan aljanna?
Haka ne. To gaskiya kiran da zan yi shine Allah ya maɗaukakin sarki ya faɗa mana, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan wani fasiki ya zo muku da labari, ku yi bincike. Kuma binciken shine ka je ka ji ya abin ya faru kuma me ya faru. Ai da za ka daure yanzu bayan mun gama magana ka yi satin Datti a Salafi.
Mun yi magana da shi, mun yi magana da shi kafin ma in kirawo ka. So mun dan tattauna da shi kafin in kira ka, mun tattauna da shi, kuma shine na sa aka turo min namba ɗin daga Gombe. Mun yi magana da shi don na ce ban number, to kamar ina tunan ba shi da
Iya maganganun Datti a Salafi, maganganun da ya faɗa ɗin nan.
Har ma kwatanta man da wani yare irin Sakkwatawa suna cewa menene, duk da irin wannan. Yawwa, na manta kalmar, amma dai mun tattauna da shi akan issue ɗin. Ban ma ga rubutun ba dai, amma mun tattauna da shi akan issue ɗin.
Eh, bari mu faɗa maka kalmar. Ita ma na bada ita misali a gurin karatu. Na bada ita misali yanzu, misali ba Sakkwace idan ka ce masa ga na can a gindin bishiya yana
Yawwa, wannan kalmar ya faɗa tabbas.
To a gurinsa ka yi batsa. Amma shi inda za ka yi masa daidai shine ka ce ga na can a gutsun bishiya yana hutawa. To shi idan ka faɗa haka ne ka yi daidai, amma in ka ce a gindin bishiya, to ka yi batsa. Amma kai yanzu idan na ce maka ga wani a gindin bishiya yana hutawa, na maka batsa ne?
A ko kaɗan.
Kai nake tambaya.
A ba kai ba, saboda ai gindin bishiyan ne dama.
To madalla. To shi yasa kamar yadda ne ma shimfiɗa cewa ni Bahaushe ne. Kuma a matsayina na Bahaushe, wato zan iya amfani da yarena wajen isar da saƙon da nake so na isar. Wala Allah wani Bafulatani ne zai ji magana ta masa nauyi. Ta iya yiwuwa lahajarsa da yanayin tarbiyyar da ya taso da yanayin wato abin da aka gina shi a kai na cewa irin wannan maganganun a yarensu ba daidai ba ne ba. Amma ni abin da nake so in bincika shine, shin da Allah zunubi na nawa ne a cikin wannan furucin da na yi? Waye ne zai kawo min wata aya ko wani hadisi da ya nuna wannan furucin ana rubuta wa mutum zunubi a kansa?
To kuma malam, a ni a misali ya kamata ku kira akan kasan sau da yawa za ka ga rarrabuwar kawuna na musulmai yakan kawo irin wannan. Za ka ga wancan yana wancan ɗariƙar, wancan yana wancan ɗariƙar, to kowa jiran kowa yake yaɗa sharrin kowa, kowa kuskure kaɗan zai.
To ai wannan kuma idan mutum yana da wannan, za ka samu zuciyarsa ba mai kyau ba ce dama tun fil azal. Kawai sharri ne a cikin zuciyar a kulle. Amma duk mutumin da yake da alkhairi, ai za ka ga wasu yanzu a cikin maganganun da suke yi, za ka ga cewa su sun karkata ne zuwa ga alkhairan da muka yi ta karantarwa a baya, ba wai wannan abin da yanzu wasu suke kallonsa a matsayin kuskure ba. Su suna karkata ne zuwa ga alkhairan da aka jima ana yi kuma ba a fasa ba, ana kan yi. To don haka su wannan bai dame su ba, su ma ɗauke shi wani abin da za a yi magana a kai ba. To kaga wannan su ne irin su ne masu wankakkiyar zuciya akan mutane. Amma duk mutumin da zuciyarsa take da kazanta a ciki, to zaka ga kawai dama nema yake samu. Ai idan ka lura, za ka ga masu yaɗa maganganun cewa ba mu kyauta ba ko abin da muka yi ba daidai ba ne ba, za ka ga cewa ba mutane ne wanda suke tafarkin sunna 100% ba. Za ga wasu ƙungiyoyi ne da wasu mutane da ba ma tare da su a cikin tsari na da'awa. Su kuma dama irin waɗannan nema suke su ji menene aka yi wanda ya saɓa wa tsari na gudanarwa irin tasu, su yi maganar da za su yi. Kuma wannan baya damun mu. Wannan dalilin yasa na ce kar a goge min magana ta, a bar min ita yadda aka ji ta, a batta kuma a ɗora ta yadda aka saba ɗora kowace magana. Kaga kenan na ji a jikina cewa akwai yiwuwar wani ya iya ganin abin da ne ba daidai bane, amma bai daman ba, dan da zai daman wataƙila da na hana a sake abin ko.
Gaskiya ne, gaskiya.
Yawwa, so saboda haka abin da na yi ni ba na ganin wani kuskure da na yi, kuma ban san zunubai na guda nawa ne akan abin da na yi ba, amma ina jiran duk wanda zai fito ya ce duk wanda ya magana irin wannan ya fito da matsala karara, inda an saka ya tafi ya fito da ita karara, ina so ya karanta min zunubai na guda nawa Allah ya rubuta min. Kaga daga nan sai in gane na yi laifi, sai na daina.
Amma in dai bai karanta min ga zunuban da Allah ya rubuta zai bani idan na furuci irin wannan ba, to kar ya sake magana a kaina, ya ji tsoron Allah, ya damu da abin da ke gabansa, ya bar ni da da'awata da kuma karatuna. Kuma su ni wanda ne wa karatu, ai kabbara suka yi ta suna jin daɗin ma abin da na faɗa, saboda ana kwatanta musu aljanna ne, suna shauƙin ta, suna jin kamar ma yanzu da za su tafi su je su same ta ma a shirye suke.
To malam, so da yawa wasu suna ganin cewar idan yanzu a ce ana cikin azumi, wata Allah cewa akwai mata a wajen, ka san kowace mace akwai irin halittar Yauwa, misali kowace akwai irin halittar da Allah ya yi mata, ko kuma a ce a malam yana koyowa da mata karatu, to ka san dole idan yanzu mace za a iya irin kowanne akwai irin, kowace akwai irin abin da Allah, halittar da Allah ya mata.
Karatu ne na maza, ba mata.
Wata jin kalaman to za ta iya yin filin a jikinta, wataƙila ko da ba za ta iya tunkara ka da magana ba, ko misali ba za ta iya kawo dai wani abu a ranta, to daga nan kuma sai yawwa, za ta iya jin irin yanayin ta ya canza kaza ka, wataƙila daga nan kuma shedan ya shiga yi wannan.
Jin wani abu a
To mutane duk suna kawo ire-iren wannan hujjojin.
To gaskiyar magana, ni na ganin a fage na karatun Alkur'ani da tafsirin ayoyinsa, in dai ba dama mutum yana da wata ƙazanta a zuciyarsa ko a ransa ba, babu abin da zai kawo maka wannan. Tunda ana magana ne na Qur'ani, ana maganan hadisai, ita kuma aljanna ni'imar ta bayyana ta ake dan ai kwaɗayin samunta. Duk wanda zai gaya maka ni'imar aljanna a sassakaye, daga cikin magabata akwai wanda ya ba da kissar wani matashi da aka zo ana faɗin ni'imar aljanna, ya suma ya kai sau biyu saboda jin daɗin abin da ake faɗa. Daga ƙarshe su ma na uku mutuwa yayi. Amma da Allah ka yi sashin ɗin wata lakta ta Khalidun Rashidi, Na'imul Janna sunanta, ko akan YouTube, wala Allah ka iya samunta, ba da tabbacin za a iya samunta, amma dai ka yi sashin Na'imul Janna na Khalidun Rashidi, inda kana iya rubutu da Larabci, to ka rubuta ka yi sashin Na'imul Janna sunan laktar, ni'imar aljanna na Khalidun Rashidi, wani babban malami ne. Zaka ji zai ya kawo kissar a ciki. Akwai wanda a cikin magabata aka samu yadda ake bayyana ni'imar aljanna, ita sai ajalinsa. Kamar yadda kuma aka samu wani daga cikin magabata yadda ake bayyana azabar wutar jahannama.
To yanzu Yanzu malam, misali kamar abin da ya shafi ɓangaren da'awa, ɓangaren wa'azi, to wasu suna kafa hujja da cewar yanzu kamar a fim zaka ji an yi wata batsa, ko da ba a yi hugging ɗin juna ba, ba a yi rungumi juna ba da dai sauransu, to za a iya cewa yanzu misali kaddara cewar a fim ne, wani fim ne aka ambaci wannan, aka ce a'a, ai idan da matan kaza ne ba kai kaza ba.
wannan yi ajalin.
To misali a matsayinka na malami, ya za ka ɗauki wannan abin?
To ai dama malam ba shine bambancin da ke tsakanin abin da yake daga gurin Allah ne kake bayyana wa mutane da kuma abin da shirya shi aka yi, ƙarya ne, ƙirƙirarsa aka yi, rubuta shi aka yi. Ka fahimci maganar da kyau?
Na fahimta sosai.
Duk abin da aka ce daga gurin Allah ne aka zo ana bayyana yadda yake, kuma wanda yake sauraron saƙon ya yarda daga gurin Allah ne, ba abin da zai ƙara masa sai shirya. Wannan shine bambancin abin da yake daga gurin Allah da kuma abin da yake shiri ne. Shi wancan shiri ne, dama ƙarya ne, shaiɗan yana tare da abin ƙarara. Amma wannan dandalin Qur'ani ne, annabi ya ce babu ma inda ake samun nutsuwa sama da a zo a zauna ana darasin Alƙur'ani, ana bayanin sa dalla dalla.
Idan muka duba malam, akwai in ka shiga YouTube haka, akwai irin su mata da yawa wanda zaka ga suna irin koya abubuwa na jima'i, irin zaka ga suna batsa, suna menene. In ka shiga YouTube zaka ga abin har yayi yawa ma. Yanzu in ka shiga Instagram zaka ga akwai irin wannan yanda ake kwanciya aure, yanda ake kaza, kuma duk za su ambaci ire-iren wannan abubuwan kai tsaye. Kuma mata da yawa suna bibiya, wasu ma da mazan suna bibiya, wanda har ma suna sai da ire-iren wannan magunguna na mata. To shin wannan ya halatta a musulunci?
Kana ji ko? Abinda zaka bambance waɗannan da wancan, su waɗancan kawai suna abun ne a duniyance. Ta ko ba haka ba?
Eh, gaskiya.
Kuma sun buɗe ƙofa wa kowa ya shigo cikin magana. Amma mu nan a lahirance muke magana.
Tunda su ba aya ba hadisi.
Madalla. Ba aya da suka ja ko hadisi da ya nuna cewa suna magana akan wasu mata ne da Allah ke bayanin su. Yanzu kaga daga cikin siffofin da Allah ya faɗa akan matan aljanna, ya faɗi cewa suna da manyan nono.
Wa kawa'iba atraba da dai sauransu, wanda idan ka zo duk ƙoƙarin kauce-kaucenka da sakai-sakayenka sai ka fito da ma'anar da dole, kamar yadda wata aya da na jawo maka wanda Allah ya faɗa dangane da na Maryam, ta wallati ahsanat farjaha, duk sakai-sakayenka in ma dai baka faɗa ba, shi wanda kake karanta ya ci kalmar farji ai a cikin ayar ko? Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Ko ka faɗa ko kar ka faɗa dai ya ji wannan kalmar. To idan kawai daga mujarradin jin wannan kalmar mutum zai ji wani abu a ransa, to ai ba Qur'anin ke saurara ba kenan. Ba Qur'anin ba wa'azin ya damu da shi ba kenan. Amma wanda ya damu da wa'azi da karantarwar, kawai abin da zai dinga tunanowa shine shauƙin ya za a yi ya samu kansa a wannan guri da ake ambata waɗannan ni'imomin. Wannan kawai shine abin da ya sa fa muka fito da abin karara, saboda ka ɗauke hankalin mutane daga abubuwan da suke na hayaniyar duniya da mu'amala da matan banza, ka kai hankalinsu zuwa su yi haƙuri su samu waɗancan wanda suke permanent ne, kuma yanayinsu da daɗinsu da mu'amala da su ba za ka taɓa kwatanta shi da nan ba.
Ta na duniya ba.
Yanzu misali, an ce a cikin aljanna akwai fiha fakihatin, akwai kayan marmari, akwai lemo, akwai ayaba. Idan ka zo za ka ambaci lemon nan da ayaba, kuma za ka ce zaƙinsu da ɗanɗanonsu bai ma kamata ka kwatanta shi da nan duniya.
Da na duniya ba, gaskiya ne.
To shi kenan yanzu sai a zo kan mata, sai a kuma kasa yin wannan bayanin, ba Ƙur'ani ne ya faɗe su ba? To wato rashin fahimta da dolanci irin na wasu, a kai haƙurin kalmar ta yi tsanani.
A ba komai, a tattauna muke.
Ba sa kai hankali zuwa ga irin waɗannan ma'anonin. In zan yi maganan mangwaro, ai a ciki kafin na iso na yi magana akan mangwaro, na ce mangwaron aljanna ba shi da ƙwallo, sannan ba shi da fata a gadon a bayansa, sannan girmansa ya fi girman kanka. Har nake cewa kaga ko idan na taka haƙorina, to sai na isa tsakiyarsa sannan in yaga. Aka yi kabbara, wani ya ce wallahi malam har na fara haɗiyar yawu. Kaga ka fito da mutum daɗin bai gani ba da idansa, amma bayaninka ya fito masa da daɗin abu.
A bayan
Yi laifi dan an siffanta mangwaron aljanna da irin wannan siffar?
Bayan kayi wannan, akwai inda nake bibiya, na manta da inda na ga abin a social media, a cikin comment da ake yi. So I don't know dai, na manta. Akwai wadda shin ana samun ire-iren wannan, kaga namiji na amfani da account ɗin mace. So akwai wanda na ga ta yi comment tana maganar ko su highlight waye, to amma na manta inda na ga abin gaskiya, take cewa wash ita har ta ji feeling a jikinta. So kaga duk akan samu ire-iren kaga a social media, so kaga ana samu
Kaga wannan a social media ne ta yi wannan comment din, ba a gaban mu take muke tafsiri da ita ba. Ko ba haka ba?
Bai gaskiya ne.
Sannan kuma idan mutum aka ce yana da kazanta, ina ƙara maimaita maka, in mutum yana da wani datti a cikin ransa, Bahaushe ba ya yi wata magana da ya ce idan mutum baya ƙaunar ka, idan ya zo ya ainihin wato ya zo ka zo ka wuce ta cikin ruwa, sai ka tara masa da kura.
To dole in ya ga wannan. Ita kuma gaskiya ko wajen shi ne ana ɗaukar ta in dai gaskiya ce.
Madalla. To wannan shine abin da kawai bambanci. In mutum yana da wani abu a ransa dama, to kiris yake jira. To wannan kuma mu ba da su muke magana ba, mu muna magana da masu imani ne wanda za su yi saƙon Allah su ɗauka su yi aiki da shi. Ka fahimci maganar?
Eh, na fahimta. To malam.
Yawwa, amma idan kana da wani ƙazanta ko datti a ranka na sha'awa ta banza da wofi, to mu ba da wannan muke ba.
To malam, muna godiya. Wannan dama abin da muke so a rore mutane shine a kan dan da yawa ransu ya ɓaci da aka kirawo cewar ƙazanta ɗin nan, an mai da kamar na duniya ƙazanta ne, kaza kaza da sauransu. To amma malam ya warware abin, ya magana cewar ba wai ana nufin mata duka ba, wayanda suke zinace zinace dama wannan ƙazanta ne, ƙazanta ne dama kamar.
Ƙara wani bayani ma tukunna, ka tuno min da wata magana. Da Allah yake cewa bashirin ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah. Akwai azwajun mutahhara. Allah ya ce da mata masu tsarki. Malamai suna cewa mutahharatun min al-haidi, tsarkakakku daga jinin al'ada, ma'ana ba sa jinin al'ada.
Tsarkakakku daga jinin biki, ba sa jinin biki. Tsarkakakku daga yawu da majina, ba su da wannan duka matan aljanna. Eh? Wannan shine duk wani malamin tafsiri baka assignment. Idan Allah ya ce wa azwajun mutahhara, da mata masu tsarki, me yake nufi? Ka binciki duk malaman tafsiri me suka ce. To kaga a nan ina so mutane su lura. Ko da matar duniya ɗin wacce take ta sunna ba mazinaciya ba. Domin ana kwatanta fa da matar aljanna ita ɗin ƙazama ce. Ka gane maganar da nake nufi?
Na fahimta.
Don idan me yasa Allah bai ce matan duniya mutahhara bai ce wa aljanna mutahhara tsarkakakku? Ashe kenan Allah ya idan aka ce wannan abun mai tsarki abu ne guda biyu, sai aka nuna ɗaya aka ce wannan mai tsarki ne. Ai ko ba a ce ɗayan ba shi da tsarki ba, ka san me ake nufi ai.
Gaskiya ne.
Akwai matan duniya, akwai matan lahira. Da Allah ya tashi magana sai ya ce matan lahira tsarkakakku ne, sai ya shiru akan na duniya. Me ya kamata mutum ya ɗauka idan zai kwatanta da na lahira? Shine na duniya ba masu tsarki ba ne.
Gaskiya ne.
To sannan tsarki kuma kashi biyu ne. Akwai tsarki na ibada. Wannan ba shi ake magana ba. Idan ana magana akan wannan, to matan duniya tsarkaka ne idan suka yi tsarki suka yi ibada, wannan tsarkaka ne. Amma idan ana maganar kazantar da take zakke musu, ai jinin al'ada kazanta ne. Jinin biki kazanta ne. Yawu da abin nan, fitsari da abin nan da majina ai kazanta ne. To waɗannan su ne Allah yake nufin su matan aljanna ba su da wannan kazantar, amma na duniya suna da shi. Kuma duk duniya wallahi tun daga malamin farko har na ƙarshe ba wanda yake sai canza wannan fasara, ko wanda yake sai ce wannan abin da na faɗa ba haka ba ne ba. Amma duk wanda yake jin ba haka ba ne, sai ya fito ya jawabi.
To malam
jarida ne, ku yi hira da shi, ma ya fito ya
Malam, muna godiya, Dokin Karfe TV muna godiya, Allah saka da alkhairi. Kuma insha Allah za mu buga wannan abin domin ƙara wayewa da mutane kai akan wannan tattaunawar da muka yi. Muna godiya, Allah saka da alkhairi.
To Allah ya muku albarka.
Yawa yawa, thank you.